Matuƙar na ci zaɓe a Najeriya, ba zan janye ƙudurina ba na dawo da tallafin man fetur domin inganta rayuwar 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce ba zai janye ƙudurinsa ba na dawo da tallafin man fetur a Najeriya idan har ya ci zaɓe. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADCN ya ce tsarin ne da ke shirin amfani da zai rage tsadar rayuwa da kuma sauƙaƙa wa talakawa raɗaɗin da aka cire musu man fetur wanda ya jawo musu. Sannan Alhaji Atiku ya ƙara bayyana cewa shirin nasa zai tallafa wa matatun man fetur na cikin gida da rage tsadar man fetur ɗin ta yadda za a ƙayyade adadin kuɗin tallafin a ware su a kasafin kuɗi, sannan a rinƙa bincikar yadda wannan kuɗaɗe suke zirarewa a cikin ƙasar tamu. A wasu kalamai da Alhaji Atiku yake nufi da kuma abubuwan da yake so ya yi idan har ya samu ya nasara a wannan zaɓe da za a gudanar shi ne, wato za a rage wa tsadar rayuwa ga 'yan Najeriya da kuma ba su damar siyan dukkanin abin da suke buƙata cikin rahusa kamar yadda rayuwar tasu ta fara a farko. Wannan abu ne wanda Alhaji Atiku Abubakar ke ganin cewa zai inganta rayuwar 'yan Najeriya idan har ya samu ya ci zaɓe, amma kuma hakan ba zai gudanu ba har sai ya samu ya nasara a wannan zaɓen da za a gudanar. Za mu iya bayyana cewa dai wannan hanya ce mafi sauƙi da Alhaji Atiku Abubakar zai sace zukatan 'yan Najeriya, especially ma inda rayuwa take ci gaba da tsada a Najeriya da kuma inda Bola Ahmed Tinubu ya kafe kan ƙin da tallafin man fetur, wanda wannan abu na ɗaya daga cikin abin da ya assasa tsadar rayuwa a Najeriya da kuma yadda ake ciki a halin yanzu. Duk da cewa dai fetur ya ninka kusan sau huɗu fiye da yadda Bola Ahmed Tinubu ya haitar da shi, ya ninkin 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 ba ninki. Sannan mutane sun yi ƙorafi, sun yi zanga-zanga, amma kuma hakan ya kasance tamkar abu ne mara amfani, domin me? Shugaban ƙasar ya kulle kunnensa, sannan kuma ya ƙi duban mutane domin jin ƙansu da kuma yi musu rahama domin su samu sauƙin rayuwa da suke gudanarwa a halin yanzu, wanda Alhaji Atiku Abubakar ke ganin cewa tabbas shi zai kawo sauyi idan ya samu ya nasara akan wannan karaga.